1 ga watan 10, watan Shawwal. Hijiran Annabi 1444. Allah Ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Wato, maudu'in tsokaci ne ma ba'da Ramadana, abunda zai biyo bayan Ramadana. Hana hannu ba'da Ramadana. Wannan mahanga ne, wani haskaka, wani haske ne abinda menene tunanin mutane bayan Ramadana, me zai auku, me ya kamata, mai ya dace, ya kamata mutum ya kasance. To, godiya ta tabbata ga Allah, wanda ya sanya bibiyan dare da rana, ƙarewan watanni da kwanuka, aya, alama ce ta ƙuduran Allah. Yadda ka ga za mu shiga Ramadana, yau ga Ramadana ta ƙare, muna bayanta. Wannan ya nuna wata rana za a ce an ga bayanmu. Kwanukanmu ake kwasa, an gaftari shekara guda, in muka ɗauki shekaran irin ta Ramadana. Rayuwanmu ke ƙarewa, za a fara azumi haya haya an fara. Yau gashi haya haya an ƙare. Sai me? Mun matso kusa da raminmu. Liman arada an yadhakkara, wa'annan kwanuka da wa'annan watanni su kan kasance aya ga wanda ke tunanin wa'astuwa, aw arada shakura, ko wanda yake so yayi tanadi ya gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Na tabbatar babu abun bautan gaske sai Allah. Allah shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya a gare shi. Tafaddala ala ibadihi bi mawasim ta'ati, yayi kyauta wa bayansa da lokutan bauta. Irin wannan Ramadana da irin wannan Juma'a kyauta Allah yi mana ita don mu tara ayyukan alkhairi. Mu zo mu ji da mu bautata wa Allah, mu ji daɗi a duniya, sannan a loda mana kayan ladanmu gobe kiyama mu zo mu ga abunmu. Li ta'azimi ujurihim, don a girmama musu ladansu, aka ba mu wannan dama, aka ba mu irin waɗannan lokuta. Wa shara'a lahum min ayyamil a'yadi, haka Allah ya tsara musu kwanukan masu kewayowa, kwanukan murna, idi abu da zai zagayo duk shekara. Wal afrah wal musarrat, da murna da walwala. Yau kowa namiji da mace, babba da yaro, zuciyarsa tarwal take. Illa sai dai ga baki-baki nan gaba. Menene za a koma rikici? Wa ma tatibu bihi, da abunda za ta ji daɗinsa, na nufin rayukansu kan ji daɗinsa. Wa tansharihu lahu suduruhum, zukatansu su yi daɗi, su buɗe, su yi walwala. Wa wa'adahum bil mazidi fi hali shukrihim, kuma yi musu alƙawari zai ƙara musu, la in shakartu la azidannakum. Banda wannan da za mu ɗauki wannan daɗi na idi nan mu gode wa Allah da wannan idi, to Allah zai nunka mana daɗi kan daɗi, ƙarshe ma sai aljanna. In aka samu aljanna, duk su kayan aiki a zubar, sai gudu, sai cikin aljanna. Na tabbatar Annabi Muhammadu bawa ne na Allah. Shi ba Allah ba ne ba, ba aljani ne ba, ba mala'ika ba ne ba, bawa ne min ibadillahi, mutum ne. Kana wa man sabaqahu min al-anbiya, annabi ya kasance da waɗanda suka rigaye shi na annabawa, shakirina li rabbihim, masu godiya ne ga ubangijinsu. Ya duba da annabi yana ta ibada, yana ta ibada, musamman ibadar sallah, kafarsa ta kukumbura. Matarsa ta tsaya a bayan shi yana sallah tana kuka. Tana ce, ya ake kake haka? An yafe maka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Kana irin wannan ibada? Yace, afala akunu abdan shakura.
Ina son Allah ya sa ni cikin bayi masu godiya ga Allah. Zakirina li khaliqihim, masu yawan ambaton mahaliccinsu da kabbarbari da hailala da salati. Allah ka daɗa tsira da aminci a gare su gaba ɗaya annabawan nan. Allah ka daɗa yaddanka wasu habbai gaba ɗaya, da waɗanda suka karɓi ilimi a hannun sahabban nan, da waɗanda suka karɓi ilimi a hannun waɗanda suka karɓa daga sahabbai zuwa ranar tashin alƙiyama. Allah ka liƙa mu ciki don tsarkin sunayenka. Bayan haka, bayan Allah na cikin masallaci, Allah ce ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha. Bayan Allah ya ma'abota imani maza da mata, ku ji tsoron Allah, ku yi abun da ya ce, ku bar abun da ya hana. Don samun wannan tsoron Allah aka ce mu yi azumi. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kada ku fita wannan duniya ku samu cikawa face kuna cikakkun masu sallamawa Allah dukkan rayuwarku. ‘Yan uwa a musulunci, wadda ana Ramadana ila amin qabili. Yanzu yanzu mun yi ban kwana da Ramadana, da mu da Ramadana kuma sai shekara mai zuwa. Sayakunu ba'duna hinaha shahidan hayyan. Zai yi wasu a cikin mun nan za a sake arangama da aka yi na ƙiyamun laili da itikafin nan da wannan a shiga a fita da haya hayan nan da su za a yi, wasu mu da su za a yi. Harkan ba tsufa ne ba, ba yaron taka ne ba, ba ya wace ya wace ba ne ba, ba zama a gari ne ba. Wasa yakunu akharuna ga'ibina fi idadil mauta. Wasu mu ko baɗi wa Ramadana ta baɗi suna cikin layin matattu. Shi isa in za ka yi, ka yi gaba ɗaya duk abin da kake iyawa. Wancan Ramadanan da wuce da yanzu take zuwa, ce kaga Ramadanan nan ka yi mata irin wani azumin da baka taɓa irinsa ba. Ka yi mata sallolin da baka taɓa yin irinsu ba. Ka yi mata karatun Ƙur'anin da baka taɓa yin irinsa ba. Ka yi mata sadakar da baka taɓa yin irinta ba. Ka yi tasbihohi da salati ga annabi wanda baka taɓa yin irinsu ba. Ba a bautan Allah kara zube, ya kamata kana ƙirgawa. Bara ya aka yi, bana ya aka yi. Sun ka auna sai ka gaba kace ko baya kace. Mu da za mu gaba na baya muka ci. Bara mun yi sauka 18, bana mun yi 17. A ganci baya. Ko kuma abin da ya janyo mana rashin watan bai cika 30 ba. Kuma dai mazaje sun yi ƙasa a gwiwa. Wanda muna harin kafin ta Allah ta kasance mu samu 30. Daga nan in dare ta kulle 30 mu fara tunanin to da rana ya za a yi mu ji da rigingimun duniya, a yi fatali da wasu su kuma ana neman a ga da rana shi kuma na za a samu a ware na rana daban, a ware na dare daban. To an ci baya lamari dai sai dai a ciji yatsar Allah i kai mu baɗi. Sai dai Bahaushe ce ta rago ce. Allah kai mu baɗi ta rago ce. To mu dai kam to Allah ya sauƙaƙe. Mun samu na ƙasa bana. Bal wa fi kulli hini nastawdi'u Allah dinana. A koyaushe muna bawa Allah ajiyan addinin mu. Muna ce Allah ka tsare mana addinin mu. Allah ka tsare mana imanin mu. Ai ma'ana Allah kai mana gadin sa. Kada shaiɗan ya shigo ya fasa mutum, kada shaiɗan na aljan ya shigo ya fasa. Allah muna baka ajiyan addinin mu. Allah muna baka ajiyan amanonin mu. Muna da amanar da muke da ita. Allah ka taimake mu, ka tarairayi wannan amana, ka haɓaka mana da ita, ka tsare mana ita. Mun kawo ma ajiyan amanonin mu Allah.
Wa khawatima a'malina, muna miƙa ma cikaton ayyukanmu. Allah ka kyautata mana aikinmu na ƙarshe ya zama mun cika akan imani, mun cika akan addini, mun cika akan alƙawalin nan na la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Liman kataballahu lahul haya, wannan ga wanda Allah ya kaddara masa rayuwa. Kullum muna raye, da safe ka faɗi, da yamma ka faɗi, da daddare ka faɗi. A kullum kana ba wa Allah ajiyan addininka ya tsare maka shi, ajiyan amanoninka na zuciyarka, ka iya tsare amana, ka iya tsare gaskiya. Domin babu addini ga mutumin da duk bai da amana. Babu addini ga mutumin da bai da mu'amala mai kyau. Ba addini ga mutumin da bai da mu'amala, bai da kyawawan halaye a fagen mu'amala tsakaninsa da Ubangiji, da tsakaninsa da Annabi Muhammadu, annabin Allah, da tsakaninsa da mu'amaloli, tsakaninsa da jama'a bayin Allah, da amana tsakaninsa a wajen sana'arsa wacce ike neman abinci da ita. Har ya zan kana cin abinci da ƙamuya-muya, to anta madakhulu, ka samu matsala. Allahu tayyib wala yaqbalu illa tayyiban. Aw qaddara alaihi al-mamat. Gaskiya ne jama'a, laqad wadda al muttaquna ramadana bid-dumu'i min al-uyun. Masu tsoron Allah sun yi bankwana, suna bankwana da Ramadana da hawaye, da hawaye, ana kuka, ana kuka. Da ‘yan uwanmu ne, musamman matasa, musamman abin nan, su suna ga in suka yi hawayen ba su iya hawayen ba, ba su san me ake faɗi ba, ba su san inda za a je ba, sun san dai akwai lahira, sun san ba. To abin ya gagara, ya ga wancan na kuka zai mutu, ya ga wannan ma na kuka zai mutu, shi ma ya tattake ya ce wayyo Allah. Wannan saboda agalabiya ba a zuwa makaranta. Allah ka tsare mu daga wuta, malam na kuka na Allah ka tsare mu daga wuta. Ya ga wancan ya fashe da kuka, shi ko in sai dai tattake ce amin ya Allah. To ai ba kurma ake kira ba, mai ji ake kira. Nutsuwa ake buƙata. Shi wancan mai kuka ya yi control ɗin kukan ya kasa ne. Sai isa har ya fashe ya fito. Naka in bai fito ba sai dai ka riƙe. A kwana a tashi in dai kana zuwa makaranta za ka yi kuka. A kwana a tashi kila za a tsinci kana daga cikin waɗanda suke mutuwa saboda an kira Allah. Kamar yadda mutumin karkarar nan wanda jiya mun da muka yi wajen wasiya, wanda aka karanta masa wazariyati na farko, a na biyu aka maimaita wazariyati da aka kai Allah na rantsuwa da kaza, yanke jiki faɗi ce waye taɓa Allah haɗi rantsi, waye fusata Allah in zai magana har ya rantse mana musuwa. Ka shi dai ce gagarin ku nan, ni dai wannan fushin Allah ba zai same ni na nan ba. Kuma Allah ya taimaka masa, zuciyarsa sai ta tsinke, saboda ya san abin da ake faɗi ne, ya fahimci manufan abin ɗin, ba fassara ya sani ba kawai. Gaskiya ne, haka suke ban kwanan da Ramadana da hawaye wal hazan da baƙin ciki min alqulub. Ai kaga duk mai imani in ka kalli yau, yau kaga yanzu muna ƙarfe 1:30 rana ita yau da ta wuce, ai ba haka muke ba. Daga cikin ɗaki kake jin tilawa, nake jin tilawa alƙur'ani da lawan safika da ba la safika, masallaci a ciki, manya da ƙanana, mata da wane ne duka wuce. Yau ga mu shara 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 shara. Yanzu kuma shikenan, yanzu da an sake saduwa da irin wannan jama'an sai baɗi, kila ba za ni baɗi ba.
Yanzu na gama saduwa da jama'a kenan, irin da waɗannan jama'an bayin Allah, ba kasuwa ba, ba taron siyasa ba, inda ka tara mutane zallan Allah ya tara su wurin, kawai tsoron Allah ya kawo su. Ta kai wani ya ce ya tattara, ya nemi cefane wa iyalan gidansa, ya sai kaza, ya sai kaza, ya aje, ya je, yanzu ya koma masallaci yana neman Allah ya kusantar da shi kusa da shi. Mace ma ta zo ta zauna ta yi haka. Yanzu da mu da wannan kuma sai baɗi. Innahum hazinuna ala furasi ta'a min siyamin wa qiyamin wa dhikrin wa tilawatin wa ihsani. Suna masu baƙin ciki daman ɗa'a ga Allah kaman ta kuce. A yanzu mun kuma rigingimin duniya, mai bin ka bashi ka fara taraddadi zai iya zuwa. Rigingimu ga sunan sun kunno kai. Bayan da daman azumi da daman ƙiyamun laili. In ma da mushkila ba, abokanka da suka taru da ƙanne da ƴaƴa da wane ne suna tsaye nan. Na sa akwai wanda da dama in yayi sallah, yayi sallah, yana shiri ya zauna, in ya kalli tsoho a gaban shi ce, kai, tsohon nan bai durƙushe ba, ni ma ba zan durƙushe ba. Sai cije. Na tsaya nema sai dai in yanki jiki in faɗi. In na faɗi shi kenan, a da dai in gudu, wallahi ƙwandon shimfiɗa a ƙasa. Da dai a ce na fitar na cikin masu canzo alwala ta ƙarfi da yaji, ƙwandon in shimfiɗe. To yau babu. Wa tilawa da karatu na Alƙur'ani, ko da misalin kana yi za ka je wannan na yi shi, wannan na yi, kaga yaro ƙarami ya koma ya dake a gindin fila ina ta ƙwalla karatu. Kai da ana ganin kila da saura, ni da na kusa tafiya fa ana min babi aula. Wa ihsani, ga irin wasu sadakoki, tunda su na Ramadana nun kaladan ake. Wa hazinuna, mutane na baƙin ciki bayan Ramadana a ala zihabi ayyamin nalatin nufusu min taqwa hazzaha. Suna baƙin cikin kwanuka wa'inda ainihin tafiyan kwanuka nalatin nufusu, rayuka sun samu min taqwa hazzaha kasansu, rayuka sun samu abun da za su samu na tsoron Allah. Shi tsoron Allah ba shine yin abun da aka ce ba, barin abun da aka hana. Yau kul da'i yanzu ana ta tunanin da aja koro yara da gori kaza za a yi yawa, za ka koro. Ka fita ka je, ba wanda za ka koro, ba kowa tukuna. Amma sun ganka da ce sannu sannu, ina za ka je? Mun tafi anguwa. Dan ji ba? Me na sallake? Wa hasinuna ce ala ayyamin ko yi na tsallake. Suna baƙin cikin kwanuka futihat fiha abwabul janna. An buɗe ƙofofin aljanna. Hatta ba jiya wancan satin na ce ai a huɗu ban an ƙawata aljanna. An mata kwalliya. Ana gyaggyara kujerun, ana misali, ana gyaggyara, ana duba fankokin, wannan ko a canza ta ne, wannan ko a yi menene. Allah na ce mata mutanen sun kusa zuwa aljanna. An kusa zuwa, mutane na zuwa, suna can suna tazuri, suna can suna ta ƙiyamun laili, an kusa turo su. Baƙin sun kusa isowa. Baƙi sun kusa isowa. Yanzu Ramadana ta wuce, an dakatar da abu. Wa kasura al-utaqa'u minan nar. Wa'inda ake yantowa da gota sun yi yawa a lokacin. Wa suffidat ash-shayatin. An daddaure shedanu. Dan zaka ga ka dube da ga mata sun cika masallaci. Ko an kori mutum sai zagaya ta can idawo. Kai ma ba kore shi kake ba, kana so ne kai masa ladabi ne. Kai kai kai, me kuke ana ba sa ku fita ku tafi gida ku yi nan. Su tafi jikin su abun nan, yadda suka fita nan kai ma ka shiga daki. In ma sun haƙura ta nan ɗin za su dawo, ko su zagaya su sake dawo su zo su shiga ciki. In ka zo baka gan su ba, ya kace kai musu faɗa ne kawai. An ɗaɗɗaure shaidanu. Kamar magana. Eh? Ibara.
Wanda na aje yanzu? Ayyamu ay futihat fiha abwabul janna. Shi eh? Eh? Wa kathura al-utaqa'u minan nar. Eh. Me tambaya? Eh? Me ce? Eh? Eh?
Ibara yake ba ta fito mai ba.
Oh, wannan ibara ce? Ma'ana ba an ce a hadisin manzon Allah ba idan Ramadana ta zo za a buɗe ƙofofin aljanna. To shi ne a lokacin nan kenan an fi karɓan ayyukan mutane tun daga masu aiki. Kanta ma'aikatan aljannan ana nuna musu jama'ar fa sun kusa zuwa, jama'a fa na da yawa, a fa ƙara ƙawata abun, a ƙara shishirya abun, tunda aka yi ta ƙawata ta ake har yanzu ƙara ƙawata ta ake. Wannan ya fito? Eh? Eh, lokacin ya wuce. Na gane, ban gane ne ni tambayi, shi isa ake cewa gane tambaya rabin amsan. Wato suna baƙin cikin yanzu an dakata da abun, yanzu kafin ka samu wanda zai yi aikin da za a yanta shi zaka daɗe. Ka lura a wancan Ramadana yanzu nan zaka yi sadaka. Yanzu zaka ce wani ibu da baki da wannan. Yanzu zaka fito da ɗan abincin kaci. Yanzu nan zaka taimaka akan kaza. Amma yanzu ko kafin ka ga wanda zaka taimakawa ma. Ai kaga yawan ayyukan in aka buɗe yayin da aka buɗe zaka ga falalar alherin sai ya shafi har duniya. To saka ana ƙawata ta ainihin don ana yawaita ayyuka na samunta. To haka ma otaka yawaita waɗanda ake yantawa tunda sai an yi aiki ai ake samun masu cin jarabawa. To banda nan ana ɗaɗɗaure shaiɗaru. Kai isa zaka ga aikin ya fi sauƙi. Hazinuna suna baƙin ciki ala zihabi ayyami wucewan kwanuka nalatin nufusu hazzaha min taqwa wanda rayuka sun samu kasonsu na taqwa. Shi taqwa ba shine yin abin da aka ce ba, barin abin da aka hana. To zaka iske a lokacin nan ana rage jin kaɗe-kaɗe, an rage yin kaza, kaga an yi takawa. Ana ƙara ayyukan bin Allah, ana ƙara ambaton Allah, ana ƙara karatu, kaga an yi takawa. To a wancan kwanukan ko yau ina in ka duba karatun Qur'anin da kuka yi kafin in fito na wancan satin ya fi yawa. Haka kuka shigo tuqaddimuna rijlan wa tu'akhiruna ukhra. Kamar za ku har wani ko da naje alwala ce kai akwai mutane kuwa masallacin nan. Ina jin shi ma wanda kira sallah sai da ya kwankwasa za su fi ka yana da ina bacci. Tunda ya ji ya ga lokaci bai ji wani motsi nawa ba. Ni ko ido na biyu. Na je zan sake alwala ba yawan jama'a can. Amma rana ita ba zan ma fara fita alwala nan ba. Yan ƙanana ƙananan yaran na son zo jikokin nan nawa wannan ya kice ni sanan, wannan ya kice ni sanan, ni ma wancan zai ce in watsa masa ruwa. Saboda gudu nake in gudun ɓoye su zo ma kamar yadda suke bi na. Na shiga ɗaki su ce sai an jima, wasu su koma can, wasu ku tare ni ta nan. Yau ina neman su babu. To saboda haka nan a wancan lokacin rayuka sun samu kayan su na takawa. Wa min shuhudi ayatillahi fil anfusi sun ga ƙudurori, sun ga wa'azi, sun ga ayoyin Allah a cikin rayukansu. Don a cikin wannan Ramadan za gani kai kaza Allah da iko, ka kaza Allah da iko, kaza kaza za ga akwai wani abu da ka gani ya kada ka ya girgiza ka. A wancan kwanukan bai iya kada ka babu. Wal afaqi da ainihin sassan sama ma azzama al khaliqa abunda ya dada masa girmama mahalitti fi qulubiha. Yanzu duk abin ya ragu, ya ragu, ya sane, ya sane, sai dai da kyar za a iya dawo da karatun din, da kyar za a dawo da irin wa'annan din, ana ta tai dama dama ma in aka nace. Zaman mu lafiya a daren nan mu dawo da karatu. Mu dawo mu sake kakkakula, mu dawo mu sake sassaƙawa, mu dawo mu sake caccaka yan wasu abubuwa a haka, don kada abin ya zama mun yi rigis a ƙasa. Dole mu sake dawowa.
Ban ji ba. Ramadan. Da wannan watan ba, eh, baka ga ba abin da aka ba su wani zinariya da aka ba su shi Lailatul Qadr, kuma aka sake shi a watan Ramadana. Su Allah ya keɓe da irin wannan kyautar. An ba wa sauran irin kyautar, ka san shi annabi wato tun da annabin ƙarshe ne, shine babba cikin su, shine duk abun da aka ba shi zaka ga nunkin abun da aka ba wa annabawan da suka gabata ne. Ba gani ko da mu'jizarsa, mu'ujizozi ayoyi masu nuna shi annabi ne ba su ƙididdigwa. Nunkin wa'ancan saboda namu ne ba ma ganin su. Duk wata aya da aka ba wani annabi, idan da za ka kalli ta annabi Muhammadu za ka ta ninka tashi. Baka ga Annabi Musa mai dukan dutse, dutsen ya fashe ya fitar da rafi 12. Ko ina kaman bohol da ruwa ne ake sha. Shi ko annabi Muhammadu ya tashi ba dutse ba komai, hannunsa ya sa a koko, hije ku ita alwala. Ka lura wanne ya fi? Ba kabilanci ne ba, ba menene ne ba, ba za mu ce namu ya fi, amma in ka kalla shi wannan bai doki komai ba, babu wata sanda. Ya aka ce ya Rasulullahi ba ruwa sai dai na kokon nan naka. In ya kare shi kenan. Kamar ma shi mai tambayan so yake da dai a bar ruwan wannan a sha shi. Annabi ya taimama ya ce ba komai, sai sa hannunsa ciki. Wannan ya sha ya sha ya alwala ya tafi. Waɗannan suka zauna suka sha suka sha suka yi alwala suka tafi. Wajen mutum sama da 80 ruwan nan kai wani ya zai ƙura ido. Sai ga ruwa ne ke ta bulbula ta tsakanin yatsunsa. Kasan ba ƙaraman bulbula ba, tsatsafowa ne ba, bulbula ce sosai. Ka duba kayan za ka yi alwala, ai sai wajen mudun nabi biyu, kila ma uku. Kafin ka wanke fiskanka, ka wanke hannunka, ka wanke ƙafafuwanka, ka ɗiba, ka shafa, ka ɗago, ka yarfar, ka wanke, ka goge kunninka, ka yi wane ne, ƙarshen ta ka kamfata kuma ƙut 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 ka sha ka cika cikinka. Haka aka zauna wajen sama da mutum 80 suka yi alwala. Aka ga wannan ya fi dutse. A al'ada dama a dutse aka fasa dutse ya samu ruwa. Ko bohol ɗin nan. Har ana cewa ruwan da aka same shi a ƙarƙashin dutsen nan aka taɓo ruwan ƙarƙashin dutse, ruwan ya fi yawa. To a dutse dama ana samun ruwa, amma ba taɓa samun a bugi ya samu wani ruwa ɓullo ba. Ba taɓa ba. Da haka an ka auna saboda namu ne kullum yana tare da mu, yasa ba ma ganin girman abu. An ce ido wa karaina. Ce wanda nake gani kullum kullum. To wannan ba lokacin da za a dinga buga misalai da duk ayoyin in aka ɗauka gani za a gana annabi Muhammadu daban ne. A wata Ramadana sawa za a yi haɗa da wancan Lailatul Qadr. Wanda ibada ciki akan samu sama da ladan wata 1000 rana ɗaya. Annabawan can da suka duk ba su da shi. Ban da shi ga wata sa'a ranar Juma'a. Ba ga duk annabawan da aka ba su rana sai ta sutale musu Juma'a shi cafke ta. Wancan suka wurga rana su zuwa ranar Asabar. Wancan suka cillata su zuwa Lahadi. Shi ko annabi sai aka datar da shi ya riƙe asali. Don wannan ita ce asali ta Juma'a, akwai ta har a lahira. Amma ba za je lahira da Asabar ba. Ba a zuwa lahira da Lahadi. Wanda ga mutane sun ɗauki Lahadi wani kayan a wannan. Da Juma'a za a ce wannan Juma'a akwai ta lahira. A lahira ma za ce yau Juma'a duk duniya kuma za su ga har Adamu za su sai abu na, amma duk ranar Allah ya so talanta ita hannun annabawa, shi ko annabawan aka data da ka Allah mun gode. Wannan ganima da muka samu muka samu kanmu a cikin al'umma annabi Muhammadu, Allah ka ba mu ikon amfani da ita mu samu tsallakewa. Hazinuna mutane na baƙin ciki bayan Ramadana ala ayyami tu'ammaru fiha al-masajid, wanda ake raya masallatai da su. Bil musallina da masu sallah su cika masallaci, kaga maza da mata an yi makil. Wattalina ga masu karatun Qur'ani, wazakirina ga masu ambaton Allah. Yanzu duka aka zaka kai sallan ka gama salam, ka tashi zungu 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 kai gida, abun ba daɗi.
Ka je gida kila ga abincin na abincin ba daɗi, jiya ta fi daɗi. Jiya ta fi daɗi, jiya da ake azumi ta fi daɗi. Illa kawai za ka tadda yara suna haya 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 haya, su ba su sani ne ba, abun tausayi. Kowa na murna, kai me ke damun ka? Ce ba komai, bacci nake ji. Akwai bacci a idora. Haka gale shi nan. Tunda ko kai masa bayani ba zai gane ba, sai dai za ka iya bashi bayanin daidai abu da zai cafka. Na baƙin ciki ne jiya yanzu muna azumi, kaga yau babu. Ladan da ake ba mu jiya na azumi yau ba za a ba mu shi ba. Kaga ai ba mu yi ba. Muna ta cin abinci, muna ta shan abin da muke so. Kaga jiya yanzu kai ma kana zaune kana karatun Qur'ani, kaga yau dubi irin karatun da muke. Na ɗauko Qur'ani kusan kamar na kasa karantawa ba. I wa rabbihi innahum hazinuna, suna baƙin ciki ala kulli furasin litta. Duk wata dama da ake da ita ta da'a, to za a afo fi hadha mathuba, ana nunka lada a ciki. To yau babu. Kalqadimi akwai ladan, sai dai ba irin da jiya ba. Wa bainar ramadanaini, tsakanin ramadana kuma yanzu mafawizun. Kai akwai kwazazzabai. Yanzu tsakaninmu da Ramadanan baɗi akwai bafawis, akwai dazuzzuwa kafin mu ƙarasa. Sahara nawa za mu ci? Wajen sahara 12. Shine wata 12, bace na 11, a na sha abin nan ba na ƙirgen wacce shekara ba muka ƙirga da Ramadana. Kafin mu sake ganin Ramadana wannan wata ya ƙare, a yi wata 6, a ƙara wata 6, sannan za mu sake samun ƙarshen Ramadana. Mutum ina ya ga tabbas, wanda duk cikin mu a galabiya ko an masa alama. Alama mutuwa ba. Wani baya, wani kai, wani furfura, wani haƙori, wani ido. Idon wannan idon ya daina gani sai an ƙara masa da gilashi. Ai alama ne na tafiya. Kunnen ka bai kama abu irin yadda kake kamawa a da. Duk alama ne, ko an masa alama. Eh? Me na tsallake ko? Me na tsallake ya ba i wa rabbi ba? Ban kawo wani ba to a wa hazinuna ku suna baƙin ciki aksaru da yawa sama da idh tahajjiru fi abu min almuslimin hadhihi ta'ati. Jama'a na musulmai suna ƙauracewa wa'annan da'o'i daga inda da mutane suna yi da yawa zaka ji daɗin yi. Amma ka je ka samu kanka kai kaɗai sai ka ce yare. Na san wanda suka fara shigowa masallacin nan kun yi ƙarfin hali. Yayin da kuka shigowa ka je shuru. Na san wani ku ya duba agogo. To yau mutane ko sun canza ra'ayi ne, za a so ku masallacin nan yau. Bari dai to mu zauna mu gani.
Na samu da shi ba.
Eh?
Na samu da
Ka ɗauka amma da baka ga wai da aka yi wannan kira sallah ba can da ɗaya ta doso sai na je ina buga lasari ka kum kum kum. Na ce mu. Kum a wancan kamar lalace ne, tashi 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 in ji Hausan yara. Ce oh ido na biyu iya guri. Ban yi baccin ba. Ina juyayi ne kawai. Saboda haka nan hadhihi ta'at akwai mutane id tahjiru fi amun. Wasu sukan kauracewa minal musul hadhihi ta'at. Sannan aka samu irin isha'atu masu isha'atu ɗin nan masu cewa ba za a yi juma'a ba, ba za a yi azhar ba, ba za a yi juma'a ba. Ha mu za mu yi. Tunda mun ga annabi yayi. Aw ba'daha ko sashen su. Ko sashen ibadu ila Ramadan al-qadim. Wani kafin ka gashi sai Ramadana ta kewayo. Kuma ina nan gari. Wa yarhalu an hadhihi al-haya jumu'un min al-muslimina, ainihin jumu'un min al-muslimina, tari musulmai sukan tashi daga wannan rayuwar. Istakmalat rizqaha, wanda sun gama cin kayansu. Wa ajalaha. Ma'ana yanzu ina wasu sun riga sun haɗa kayansu sai lahira, sun gama cin arzikinsu. Wa ataha al-yaqin min rabbiha. Musulmai a gurguje wannan matsala, laqad faza fi ramadana man jahada nafsahu. Kai wanda ya gurza ransa ya rabauta a ramadana. Tunda akwai wani daga in ya liƙe wa sahu malam sai an ce an gama ramadana.
Ya gurza rayuwarsa, ya yi sadaka da dukiyarsa, ya gurza jikinsa, ya hana idonsa bacci. Kai, wannan ya rabota. Laqad faza man jahada nafsahu fi ramadana ala ta'atillah. Fakana fi idadil hafizina, ya samu kansa cikin adadin masu tsare lisiyamihim azuminsu min qawli zur, na maganganun ƙarya, wa amal zur, ko aiki da ƙarya. Wa kana fi idadil qa'imina, ya zama cikin adadin tsayayyu da yin sallah da daddare, yin sallah da rana. Warraki'ina, masu ruku'i, wasajidina, sai ruku'i, sai sujada ko tare da masu yin sujada. Wal mustaghfirina bil ashar. Za ku ga wasu bayan Allah in an ce ma da rama da daddare a yi sallah da su, a yi sallah da su, a yi sallah da su. Su tsaya, su tsaya, in ma an gama su sake karawa. In sun tashi cin abinci shaf shaf sun gama cin abinci. In an gama cin abincin, kafin a ce minti kwata ta isa mutum ya gama abun nan, sun sake dawo cikin masallaci suna Allahumma anta rabbuna la ilaha illa anta khalaqtana, ina nufin istighfari. Da wanda a lokacin muna ta gaya wa ƴaƴanmu, kai yara ku shiga ciki, akwai wata ibadan yanzu ana yi istighfari lokacin sahur ake yin sa. Qalilan min al-layl ma yaj'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Asubahi na yi yanzu maganar sallah a tsaya, magana abinci shaf shaf. Yanzu mai ya rage? A koma wurin Allah, ana Allah tuba muke, Allah tuba muke, Allah an ka yafe mana, Allah an ka yafe mana. Wannan ma sallar da muka yi cike take da kurakurai, ba haka ya kamata mu yi ta ba Allah, amma dai ga iya abin da muka tsaya, ka yafe sauran, mun yi wasu bankaura a ciki, mu ma ba mu sani ba kyau ba, Allah ka yafe. Wa kana minal musahimina, suka zama daga cikin masu ba da gudunmawa fi da'awati wal ihsan, da'awa da kyautatawa. Yau ka dubi duk wanda ya zo masallacin na a wannan Ramadana, in dai yana son aiki da yayi. Yara wannan sun yi far a ji a tarkato su, manya wannan ya zauna, Allah ya gafarta wala, azumi kake yi, itikafi kake, shiga cikin masallaci. Wancan yana cikin azumi, shi a garin su babu tarbiyyan waya, a ɗakin Allah ma buga waya yake, ya ɗauka ya buga, in an masa baba ya za ka dinga buga waya, ɗakin Allah ne. Mai ce to ai wannan ni na riga na saba, ni ba zai, ina magana ne da iyalina. To ai an ce in ka shiga itikafi ba ruwanka da iyali. To ni dama ba ni da sana'a, to ni a ce haba malam, dattijon daga tsofai tsofai ka zo daga uwa duniya, kuma sannan wannan waya ta hana maka abun nan, yanzu to baka gani yaran da duk za su koyi da kai. To shikenan, sai fita can ya zauna ya dinga waya. To kaga irin su barkatai ga su nan, duk tsufanka duk yaɗinka akwai masu buƙata. Wani in ka abotaka da shi dandana za ka yi janyo hankalinsa. Damar da'awa ta samu amma ta wuce. Innaha nufusun istata'at an tashudda ma'zara al-ma'azira, rayuka ne sun samu daman yin ɗamara akan bautan Allah. Wa an tatajafa al-madaji'a, su ƙauracewa wurin kwanciya, ƙarshe kusan su tare ma a masallaci. Wa an tatagallaba ala ahwan nafsi, ahwa'un nafsi, ta murƙushe son rai. Wa asallahu Allah ya harima haula il ajr. Muna fata Allah ba zai hana wa waɗannan bayan Allah lada ba. Aya Allah ka ba su ladan su. Mu maka dan bincina mana abin da muka yi, amma waɗannan na gaba yi gaba. Aiki suke mutum nawa mana sun bar gidan ma gaba ke da mutum ya dawo masallaci. Ba a biyan shi kwandala, ba a ce masa sannu, ba a saduwa da shi abun nan da kake Allah ya saka maka da alheri, ko kallon sa ba a yi, sai dai ma a nuna masa aiki. Ga can kana kallon mutane suna ɓanna, ga can mutane suna yin kaza, sai da ce masa haka, sai ba komai, bari in je in same su. Hankalin kai kwanta, ba zai fushi ba, ya ce to kai ma je ka same su wana. Nawa kake bani? Ce ba yana yi ne na kuɗi ba. Dama ta ƙare, sai dai wata inda rabo. Wa an yudha'ifa lahum almathuba, an nunka musu, muna sarin wa'annan mutane, ya Allah ka nunka musu sakayyarsu.
Wa an yatajawaza lahum, Allah ka ƙetare musu anil khati'ati, kurakurai, wal gafala. Wa anna ma'ahum bi karamika kenan wajudika wa ihsanika. Walakin hadha wannan kenan madha ba'da Ramadan. Wannan duka aikin da ya wuce dai. Aiki ne na cizon yatsa. Abubuwa da suka faru. Yanzu jama'a, me ya kamata mu ɗauka? Wanne mataki ne kamata mu ɗauka? Duk wancan magana ce ta ƙare. Tuna baya ana cewa yana da fa'ida. Inna samma tafi'a. Jama'a, akwai wata jama'a na nan ukhra. Qadiratun ala muwasalati basiri. Su za su iya ci gaba da ibada. Suna da lokaci, suna da dama, suna da lafiya. Ainihin ba da Ramadan. Wa indaha himma, suna da himma ala maraqil izzi. Akan ci gaba da fi ɗaukaka a Ramadan, a Shawwal. Wa ma ba'dahu, da bayan Shawwal, min ayyami shuhur al'am. Ula'ika ahassu bi ladzati ta'a. Ma'ana wannan training ya taimake su, tunda wanda ya training ɗin kwana 30 a Ramadana ta wuce zai je yana son wannan. Yanzu irin tashin dare da suke ya zama jiki a gare su, sai suka ɗora. Kaga wannan mala sun yi sa'a, sun fara jin daɗin bautan. To gashi yanzu suna tunanin za su ɗora, ko ma sun ɗora. Fama adu yatiquna hajaraha. Wanda wannan ƙiyamun laili ba za su ma iya barinsa ba kwata-kwata. Wa ula'ika waffaqahumullah. Wa'inda suka ɗora ibada akan ibada, to fa alama ne Allah karɓi aikinsu. Alama ce. Kana akwai mizani daga cikin alamomi ibada ka ta karɓu, za ka ɗora wata. Yana daga cikin matsala, ibada ka an Ramadana ta wuce sai ka koma gidan jiya. Wallahi mutum na da matsala. Ka gane wa kanka matsalar ka da kanka, ba wani zai gyara ma ba, kai za ka gyara kayanka. Ba za a dinga biyo ka ba ce da kaza kake yanzu ma koma. Ba akwai matsala ce kana taimako Ramadana ta wuce a ce ka bari. Ya nuna taimakon da kai wancan duk bai yiwu ba. Ula'ika waffaqahumullahu li amalil hasanati ala ithril hasanati. Wa'annan Allah ya datar da su aikata mai kyau bayan mai kyau. Wa amalul hasanati lahiqa, aikata alheri mai biyo bayan alheri, mu'assirun ala qabulil hasanati sabiqa. Alama ce wancan aikin ya karbu. Idan mutum yana cikin aikin alkhairi, shikenan sai aka gama wannan aikin alheri sai ya ɗora wani akai mai kama da shi, alama wancan ya karbu. Mu'assir. Alama ne na wancan ya karbu. Mutum ne ya daina zuwa majalisa hira. Ramadana sai ta ƙare sai ya koma. Alama Ramadana ɗinsa ba ta karɓu ba. An dai mutum ya bar majalisa ta dalilin Ramadana, ƙiyamun laili, yanzu ka nemi abun da zaka kofe da shi. Akwai makarantu, in ma babu ka nemi malamin da zaka je ka fara koyon addininka a wannan daidai lokacin. Wa fadlullah yutihi man yasha. Ula'ika yastash'iruna, wa'innan suna faɗaka, suna ji a jikinsu, anna qasar hayati dunya, gajarcin rayuwar duniya, bijanibil akhirah, la yastahiqqu an yusrafa min al-umri shay'un bil abasi. Bai halatta a juyar da wani abu na duniyan nan zuwa ga wasa. Tunda kwanukan duniyan nan yan kaɗan ne, in ka kwatanta da lahira, 60 ko 70 kaɗan ne. Hi isa suke ganin kwanukansu ba za su taɓa yadda su basu na duniya ba. Bil abasi, su taɓa daga wasanni ko kalle-kalle ko buga game ko danne-dannen waya ko shafe-shafen waya. Wa lahawi, wa li lahawi, wa gafalatin wa tafahid. Wa hadhihi alhayati dunya mata. Wannan rayuwa ta duniya ɗan daɗi ne, don ba ma daɗin kirki ne ba. Abu gaure da tsiya. Wal akhiratu darul qarar, lahira wuri ne na zama tutur. Ya akhal islam. Wa hina tazdahimu hadhihi al mashaa'ir, Lokacin da wannan tunani yayi cunkoso a zuciyarka, alfayyada ba'da Ramadan, ya za a yi kaza, ya kamata in yi kaza, ya kamata to yanzu in fari kaza, yanzu na zama kaman yau aka haife ni, zan ɗora rayuwata, zan canza timetable ɗina na rayuwana. Fa inni sa'iluka, ina tambayanka, ada'ul ijabatu laka. Ga tambaya amma zan bar ma ita ka amsa. Fa anta ala nafsika raqib, kai ke gadin ranka. Walan yakuna ahadun ahrasu minka, ba wani da ifika kwaɗayi ala najati nafsika akan ranka ta tsira. Wa is'adiha, da rabautar da ita, sama mata rabo, kafi kowa san ka tsira. Saboda ka ranga tambaya zan bar ma. Wasu'alul muwajjah, tambayan nan da ta zo ya kulu bima tufakkiru ba'dan qida shahri Ramadan. Ya dace ka je gida, ya dace da a cikin masallaci, menene tunaninka bayan gama Ramadana ɗin nan? Ya za ka durfafi rayuwar duniya bayan wannan Ramadana? Da wanne ko za ka ɗora a rayuwarka ta baya? Ya kamata rayuwarka ta samu canji. Wasu'alul muwajjah bima tufakkiru ba'da inqita'i shahri Ramadana ko wa usari'u ila musa'adatika, kai zan taya ka amsa ba da amsa fi ikhtiyari jawabi li aqula laka, don in faɗi maka, in kunta azamta ala muwasalatil khair, idan ka yanke za ka ci gaba da ayyukan alkhairi, za ka yanke ci gaba da zama a masallaci, ci gaba da zuwa makaranta, ci gaba da karatun Ƙur'ani bayan ka dawo daga neman abincinka, kada kai tunanin an ce yanzu za ka daina zuwa kasuwa. A'a, za ka je. An ce za ka daina zuwa aiki. A'a, za ka je. Amma ka ci gaba da waɗannan ayyuka. In wannan ka ci gaba da shi, muwasalatul khairi, aini faraka Allah, na maka roƙo Allah ya tsare ka. Wa saddadaka, ina roƙon Allah ya saita ka. Allah ya datar da kai. Allah yi maka agaji. Ya Allah kai mana agaji gaba ɗaya. Wa anta ahalun li husni dhanni bika, ka cancanci a yi maka kyakkyawan zato. Wa in da'ufta, wa in da'ufat nafsuka, amma in ranka ta yi rauni, wa fakkarta bi amrin su'in, ka fara tunanin mummunan abu, zaka koma majalisar ku inda ke taruwa da hira ɗin nan, ina wane azumi ya dawo bai dawo ba. Wa hamamta bi naqdi gazalika, ka fara shirye-shiryen warware kaɗin da ka yi fi Ramadana. Wal audata ila munkiratin, da komawa zuwa ga munanan laifuka, kunta tuzawiluha qabla Ramadana, wanda kana yin su kafin Ramadana, fattaqillaha. Kai wa kanka faɗa, kai wa kanka faɗa, kada Ramadana ka ta tafi a banza. Wadfa hadhihi alfikra as-sayyi'a, ka kawar da wannan mummunan tunanin. Wajahid nafsaka al'amaratu bisu ala khalasin minha, ka samu tsira daga gare ta. Wa hal tarada an tusannafa, kana son yanzu a jera kama a aqwamin bi'sahum alqaw, Allah ya haɗa ka da mugayen mutanen nan wanda la ya'rifuna Allah illa fi Ramadan. Kana son haka? Allahumma la. Ya kamata duk watannin nan ka san kana tare da Allah, amma ba ka san Allah haɗa ka mutanen da ba su bautan Allah sai a Ramadana. Walaysa min al-aqali, bai daga cikin hankali, wal Hazmi da himma, an tudi rasidan, ka ɓata jari jama'atahu fi shahr siyam. Wannan ilimi da kai, wannan abubuwa da ka malan jari ne ka tara. Badalan ka tsare jarin nan, ka haɓaka jarin nan, bai kamata ka bashi ya watse ba. Rasidan ainihin jama'atahu fi shahri siyam. Wastabsharta bihi anta, an maka bishara da shi. Wa hafizahu laka alkiramul katibun. Mala'iku masu rubutu sun rubuta maka, sun ajiye maka, suna kallon ka da wannan ladan. Yau gashi zaka je ka warware a yau.
Wasa talqahu makhzuran, zaka sadu da shi a ajiye, amma rumbun salaka yawmal hisab. Ka ko ba za ka so kai asarar jarinka ba. A yanzu Ramadana na ka ƙare a yammacin yau da kuma komawa daga ziyarce-ziyarce marasa amfani, ƙarshen ta sai ka koma sabon Allah. Wannan yana daga cikin muke tunani da mu da matasa, ko mu dawo a ce akwai wani abu shi wai goron sallah. Karatu ne. Da littafinmu da muka fara ya yanke, muka sake wani juma'an a sallah ta zo ya yanke, yanzu ma shi za mu sake ɗorawa. A wannan kuma jikon ɗin sai mu zo tun bayan sallah, maimakon ta ashirin tarawihi, maimakon kaza, yanzu babu tarawihi, to yanzu mu share mu baje wancan lokacin da wannan. Ko mutum ya zo maka ziyara ce zo mu je masallaci. Hasalin abin da yasa aka fitar da wannan maganan, in sallah ta zo a nemi wani littafi ko a nemi wasu takardu, in an zo za ka ga ana zuwa gari gari, za a zo a gaishe ka. An yi sallah lafiya, a yi musafa da kai. Jama'a, lokaci kuke ciwa bayin Allah. An yi sallah lafiya, ya ka gani yanzu? Ka san an yi sallah lafiya. Da babu juma'a ka bari da magariba ka gani, za ka zo ka ga, za ka ji ko lafiya nake ko ba lafiya nake ba. Daga inda ka gani akan kujerar nan, to lafiya lau nake, mun gaisa. Kada ka nemi sai ka yi musafaha da ni. Kai ma ina baka shawara, tafi wurin abin da zai baka amfani sama da wannan. Ni ma ba ni shawara, maza koma inda abin da zai maka amfani ninkin wannan. Bai kamata ba mu tafiyar da lokutan mu a fudulu. Don yanzu yadda aka yi sallar nan, wata masifa da shaɗan zai biyo mana yanzu, ya ce sai an gaisa da kai. Sai an gaisa da kai. Allah ya ji kamala ya kace ku min du'a can inda kuke. Ba sai guda motoci aka yi sai ya zuga za a ja gaishe shi. Sallah ta zo, ina sai mun je mun gaida malam. Kai ba za ka je gaida malam ba, hala ba ka son malam. A cika mota, wannan ma su cika mota a tauto a zo a zauna. Ya ma zai gaisa da su. To sannan kuma ne muka zo daga jiha kaza da wani da wani, wannan shine shugaban kaza, wannan shine mataimakinsa, wannan shine kaza. Muka ga sallah ta zo, muna son mu ga lafiyarka, mu zo mu ganka, mu muna fatan du'a ga. Sai kai ku yi min du'a can inda kuke. An yi sallah lafiya, ni ma ina maku du'a'i duk inda kuke, ba ni da wasu wanda suka fi ku. Amma wannan misalin a gaba an sallah, salamu alaikum, ya gajiya, lafiya kala, an yi sallah lafiya ko an yi sallah, to Allah shi karɓa, Allah shi karɓa, masha Allah, masha Allah. Nan duk sai lokacin mai tafi a banza. Ko bacci ya kamata ka je kai bacci. In ka duba abubuwa sun yi abin abin, ka rufe ƙofa, ka samu wani ɗan lungu ka samu kai bacci. Bayan isha, bayan sallah asar magriba nan a same ka ta yau. Duk wani tunani da za a zo kai abin nan, ka ɗauko abin da aka yi a wancan abin ɗin, ka zo ka maimaito da shi. Mu ne nan hasa namu ne nan mu ɗin gidan. Ka bibiya abin da aka yi, ka bibiya abin da aka yi, ka zo ka zauna. Kaga idan na ce shafi kaza, kalma kaza, ni ban gane ba, shafi kaza, ibara kaza, ban gane da kai, ni ma ban gane ba. Mu je mu nemo. Wannan shine zai mana amfani. Da gani a cikin maganar amalul qulubi, inda maganar shaidan kullum in kace sai kai ibada sai ya nemi mara amfani kai ta yin ta. Wannan gashi gashi mai amfanin su. Yanzu mu zauna mu karanta layi biyu ko layi uku ko matsala huɗu, bai fi wannan gashi gashin ba. Yanzu in nace daga nan zan gaisa da ku kafin in fita can, wai to sai sallar la'asar ta zo. Wani ma riƙe ne zai ha an yi sallar lafiya, an yi sallar lafiya, kai azumin nan ya wuce fa, to ya wuce ai, to ya wuce, to ni sai menene daga nan? Wancan ma yadda wannan ya tambaye ka, shi wancan ka zai tambaye ka, ya kai wallahi baki na yana ciwo, na gaji. Saboda haka nan in ma kana da wasu ƴan matsaloli a yau me yanda sauransu, ka rufa min asiri. Tunda ɗaya in gaisa ya gaisa da kai, ɗaya ma ya nemi wuri ya zauna. Wancan ya minti 30 kana murna, to yanzu dai ya fita, sai ɗaya ce shi ma salama alaikum. Kai ko me kake jira? Ai ina nan na zaune na jira sai na ganka. Nan ba ni ka gani ba. A yanzu dai ka san ba za ka zo neman bashi na ba, ban da bashin da zan baka. In bashi ne, maganan gaisuwa ne, ka ganne na kai min du'a'i, ni ma Allah ta'ala gaba ɗaya ya muku albarka.
Ba ku ce amin ba sosai. Kuma Allah ya haɗa mu da abin da muke nema. Allah ya karɓi ayyukanmu. Allah ka tsare mu daga zabewa. Ya isa ka. Wannan shine kawai ya isa, amma ga sai ka bi ko ka zo ka tsuguna can duk inda da kullu sai ka zo ka tare ni. Da magariba ka zo ina nan garau. Nan kuma zauna, kuma za mu zauna insha Allah sai illa masha Allah, kila ma sai ka nemi ka sutare.
Murna ne ya kamata mu ko kuka?
Kuka ne, baka ji tun farkon huɗuban ba. Bayan Allah kuka suke. Kuka suke, sannan kuma ka duba yanzu ka yi amfani da wani bayan alheri ɗoro da alheri. Shine alama wace alheri ya karɓu. Wannan ka riƙe shi kakka manta shi. An gama wannan, an gama wannan, ito ɓarori. Dama yana kwance. To haka, ainihin ya akal ibad, inna taqwa siyam, tsoron Allah na azumi yambagi an tazahara alal muslim. Takawan da aka samu a Ramadana ya kamata ta bayyana akan musulmi, ta bayyana akan musulma fi shahr siyam wa ba'da shahr siyam, shi ma takawan ta dore. Wa illa fama tahaqqaqta taqwa, kai takawanka bata samu ba. Wa hiya al-hikma, ita ce hikima ba sa azumi min wara siyam. Ayyuhan nas bi sur'a, kulluna gadan, aina kulluna bil amsi, kulluna bil amsi gadan lil idi. Jiya ai kowanne ma wanda ke can gobe idi, gobe idi, gobe idi. Wa kulluna labisal jadid, a jiya mu bai kai je ba ɗazu, kowanne mu ya sa kaya mai kyau, mun yi musharaka, imma sabo wa imma wankaki. Wa tilka mazahiru, wannan siffofi ne nashtariku fiha jami'an wajen sa kaya. Walakin a idi a azumin nan gaba ɗaya kowa mun yi musharaka wajen sa kaya mai kyau. Wannan yana da sabon kaya, wannan yana da tsohon kaya ya wanke, wannan ya goge, wannan ya yi kaza, duk mun yi musharaka, kowa ya sa sabon kaya. Walakin sammata mazahiru, akwai siffar da ake so a yi gasa ta tafawatu fiha azumi, kuma ma ba kowa ke la'akari da ita ba. Ita ce watilka hiya tastahiqqu an natanabbaha laha, ita ta dace mu faɗaka da ita, wa an natanafasa fiha, mu yi gasa a kanta. Innal muwaffaqa haqqan, wanda Allah ya gaddatar da shi tabbacin datarwa yawmal idi, man kana bi ta'ati sa'idu, man kana sa'idun bi ta'a shine wanda ya rabauta da bin Allah. Wannan shi fi kowa, ba mai sabon kaya ba, ba mai wankan ke kaya ba, ba mai ajiyen kaya ba, wanda ya fi kowa a wannan Ramadana, a wannan sallah ɗin, wanda Allah ya karɓi aikinsa, shi fi kowa. Saboda haka nan in kai mai hankali ne, ko ka sa sabon kaya sai ka ji ma kayan ya dame ka. Ba a ce ka asa ba asa, amma ba shi ne gaya ba. Wannan ɗinkin sallah ba shi ne gaya a azumi ba. Wannan dafe-dafe da ake ba shi ne gaya ba. Gaya wa karɓi aikin mutum. Mun yi azumi, wanne hali muke ciki, wanne hali muke ciki, Allah yanzu ba mu sani ba. Wal muwaffaqu, wanda Allah ya datar da shi, man hafiza lahul kiramul katibuna, shine wanda mala'iku suka tara masa alheri, suka tara alheransa, ma yas'iduhu, abunda zai rabotar da shi yawmal wa'idi, ranan gargaɗi, ranan alkiyama. Shine mai rabo, shine wanda ya dace. Wa tilka wa rabbi wa illam naqata biha li ahadin, ba mu yankewa mu ce eh a Ramadana ɗin nan an wa wani gafara, an wa wance gafara, mai ibada kaza ya sabo, ba dama mu yanke tunda ba mu san abun, ba mu san gaibi ba. Li ahadin fi hadhihi, amma fasatan kashifu, za ta bayyana yawmal ardi hal Allah. Wa ma a'azamul fadiha, ya girman kunyata, hina yakshifu an saqi, da za a yaye ƙauri, yud'a aqwamal lisujudi, a ce musulmai kowa zai sujada, duk masu laifi, duk yan dojin, duk yan kaza, gaba ɗaya bayan mutum zai zama kashi ɗaya. Kasan da fila na rodi ɗaya ne daga sama har ƙasa, an kaga an yi joni ta ɓaci.
To haka fi bayan mutum da zama rodi da a zo a sajada, a dukan ku nan musulmai ne ku, dukan ku bayin Allah ne ku, to shi kenan kawai zai sujada. Mutum ya tsaya kiki kiki kiki, idan ya zai, idan ya ɗaga zai sai dai kife ya faɗi fif. Saboda menene? Ibadarsa Allah bai karɓa ba. Za a samu tozarta. Kuna zaune da mutum, wannan ya iya yin sujada, wannan ya iya yin sujada, kai ka zo ka za ka yi sujada abin yaƙi, ya akwai abin tsayar da kai. Allah ne tura ka yau. Wahina tatatayar suhufu, lokacin da za a ba da takardu, faminhum man huwa akhidhun bil yamin. Akwai mai karɓan takarda da dama, wa huwa fi 'ishatin radiya wal jannatul aliya. Wa minhum man ya'khudhu bishibal, akwai mai karɓan littafi da hagu. Wa ulaika alladhina yuqalu lahum khudhuhu faghulluhu. A ƙarshe Allah ce ko kama shi ku sashi a sarƙa, ku shigar da shi azaba, ku sa shi gidan prison. Sannan a sa shi a can prison ɗin ma a ɗaure yake, silsila zar'uha sab'una zira'a. Wa ula'ika ahlu zaqqum, su ne masu abincin zaqqum, su ne waɗanda suke ba su gisilin. Allah ta'ala ka tsare mu, Allah ka karɓi ayyukanmu. Alhamdulillahi sahibil fadli wal judi wal ihsan. أحمده تعالى وأشكره وأسأله المزيد من فضله والتوفيق لنفحاته. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها المسلمون، فرحتكم بالعيد مظاهر من مظاهر دينكم، وشعار للفرحة بإتمام الصيام والتوفيق للقيام وتلاوة القرآن، بل هي جزء من قوله تعالى: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. ولكن هذه الفرحة ينبغي ألا تنسيكم جموعا من إخوانكم المسلمين كتب الله أن يعيشوا في محن وبلايا وحصار وأذى من قبل الأعداء، وأولئك الممتحنون لا ندري كيف كان عيدهم وإلى أي مدى استشعروا العيد وفرحته كما استشعره إخوانهم. ولكن بكل حال ينبغي أن ندرك أنهم جزء منا، وعلينا أن نسعى لإسعادهم وأن نساهم بما نستطيع في رفع نوازلهم. وعسى الله أن يأتي العيد القادم وهم سالمون آمنون أعزاء منتصرون. إخوة الإسلام، إن في ديننا فسحة للفرح والبهجة، ولا سيما في أيام العيد، ولكن احذروا أن يتحول الفرح المشروع إلى بطر وأشر، وفيما أحل الله غنية عما حرم. عظموا الله في حال سرائركم وضرائركم وضرائكم، وعبدوه وأطيعوه في حال أفراحكم وأحزانكم. فأنتم مأمورون بالعبودية لله في كل حال من أحوالكم. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. عباد الله، اجعلوا من أيام العيد فرصة للصلة والزيارة والعفو والمسامحة والمحبة والرحمة. وما لم تتصافى النفوس في أيام العيد والبهجة والسرور فمتى يتم ذلك؟
وما لم يتجاوز المسلمون الأحقاد والضغينة على أثر تقوى الصيام والقيام، فأي أيام هي أحرى بالمسامحة والوئام؟ واعلموا أن الشيطان أيس أن يعبد في أرضكم، ولكن بالتحريش بينكم. A gurguje, bayan godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da roƙon Allah ya daɗa wa annabi martaba, ‘yan uwa musulmai, wa farhatukum bil idi, maza murnan ku ga wannan idi da ake ciki, manya da yara, mazahirun min mazahiri dinikum, siffa ce daga cikin siffofin addininku. Shi'ar, alama ne lil farhati bi itimami siyami, an gama azumi, wa tawfiq lil qiyam, an yi sa'a an samu qiyamul layli, wa tilawatil qur'an, an sassauka da alqur'ani. Bal hiya juz'un min qawlihi ta'ala qul bi fadlillah. Wato da kyautar Allah wannan musulunci ainihin wa bi rahmatihi da littafin Allah, fa bi zalika, da wannan musulunci da littafin Allah, falyafrahu bihi, falyafrahu huwa khairun mimma yajma'u. Idin nan yafi dukkan abin da muka mallaka. Idin nan yafi zaɓen can da aka yi wancan kwanuka. Najeriya na ihu da zaɓen nan, murna da zaɓen nan, wallahi idin nan ya fi shi. Ya fi shi a wurin Allah. Ya fi shi a addinin, wurin addinin musulunci. Wancan duka haya gaga ne ta yi ta wuce. Amma wannan idi ya fi duka wannan alƙur'ani, samun mu kanmu a musulunci, samun kanmu da alƙur'ani ya fi dukkan kayan murnan da ake murna shi. Walakin hadhihi alfarha, wannan murnan, yanbaghi Allah tansiyakum, kattamantar da ku jumu'an min ikhwanikum almuslimin. Akwai ɗumbin ƴan uwanku musulmai, kataballahu an ya'ishu, Allah ya kaddaro suna can yanzu fi mihanin wa balaya wa hisarin da kullewa wa azan da cutarwa min kibalil ada. Idan ma babu yaƙi a ƙasa yanzu ɗin nan da ake magana, kila wannan da zai magana sai ce yana da ‘yan uwa biyar yanzu suna hannun wa'ancan yara. Kuma yanzu wanda yake ƙarƙashin wa'annan, inda ka taɓa shiga hannunsu, ya za ku yi idi? Ɗan gata fa a cikinsu wanda ake ganin girmansa shine wanda za a ajiye shi ba duka sai ɗan zagi kaɗan. Ba doka, za a zo a durƙusa, manya-manya ce suna koran yaran shi kai wanne ku bashi. Durƙusa a gaishe ka, amma sai ce to Allah ya gafarta mallan, kalle ƙasa. Tsakani da Allah yanzu muna jin nauyin mu rufe maka ido. Idan aka rufe maka ido malam zaka ceto. Zaka ceto, idon ka zai yi ruwa. In aka buɗe ba sa ba sai ka makance. Saboda haka nan to daina kallon mu. Duka koma albarkacin wani ku daina kallon mu. Dole sai ku da ƙasa zungun zungun an girmama ku fa kenan. Za ka ga shugaban su a durƙushe ce. Ya zo ya durƙusa muku, Allah ya gafarta malam. Kai yanzu mutum yanzu yana hannun su haka. Malam ka faɗa musu gaskiya su je su kawo kuɗi. Muna ɗaga maka ƙafa ne saboda mun ga kai ne ba mu son mu ce maka mutunci. Sai da wani yaro ya ɗaga hannu ya kama hannu na kai duba ce, malam me ya samu hannunka? Sai ce na karye ne, ina na karye ne a wurin training. Sai Allah sarki. To yanzu ka ga wannan hannun naka in aka ɗaure shi zai zama ɗanye. Zai zama ɗanye. To akwai wasu kawai zaki ne, duka ne kawai. In ka je da abin da ke sai a kunna laida dinga kashe ta, dinga ɗiga ta jikinka. Wani mata ke kawai in yi musu irin wani kallo kallo mun ni kake kallon banza, kawai daga bindiga sai dai ɗirka ba masa bindiga. Yi gama watsal watsala tsakanin ku, kila su ja su jefar ko su bar muku shi nan har i gama tsalle tsallen sai gama macewa. In masu kirki ne ce ku haƙe ku binne shi, ku zo ku haƙe ku yi masa sallah.
An ku ba haka ba yana muku shi nan ya kumbura duk ɗoyin sai ƙare a kanku. Yanzu ran sallah ya za su yi. Kaji kuma wani ya ce a in suka kama ka a karɓo shi a bar musu shi. Sai dan ba kai ne a hannu ba. Gaskiya da baka faɗi ba. Sannan misalin ka ɗauka an bar musu shi, wanne mataki suka ɗauka? Aikin da in haka ne, idan ku aka kashewa ne, to sai dai mu ƙare. Ba fa matakin da aka ɗauka. Ha ana zuba mutane da wani to ai ba su kuɗi da ake shi ne sai yana jin duk yadda aka yi yadda muka yi da wata ce ba mahaifiyarki suka kama ba. Amma da a ce an sa an kama mahaifiyarki an mata duka kina ji ana ɗirkanta kina ji tana kuka da hawa ki ce ba za a ba su wani ba. To ai an ce ba za a ba su an hana duk inda kake to wurin koma wurin su an haɗu a can. Sai ka roƙe su ce to yanzu mahaifiyarta kuwa kama gane ku sake ta ita. Duk abin da za ku samu na ga za ku fi samu aure na. Ba za a yi ba, maganar banza ce duka. Wanda ya ce ba za a yi ba, yaushe yayin da ya je zaga ya karɓo ɗan uwansa ka sani? To saboda kana wayannan mutane tsakani da Allah duk wanda ya taɓa shiga ciki ya sa akwai ƴar matsala. Akwai ƴar matsala ta bakin wasu gaji ai kai baka ga komai ba. Ce i na ga ɗan ga abu da daga tunda ba hana mana sallah ba, za ku yi sallah ku tashi ku yi. Allah ya shiga wata mana ga ruwan sallah. A kun lokacin da muka tashi maza mai sallah ce malam lokaci bai yi ba. Yanzu ƙarfe kaza kenan lokaci bai ba ku kwanta zan tashe ku sai dan nafila za ku. Suka ga mu yan cikin yan gata ne. Ga irin haka. To yanzu haka akwai ɗaruruwa a hannunsu. Ɗaruruwa maza da mata. Allah kaɗai san halin da suke ciki. Allah ka yaye musu wannan bala'i. Allah ka yi hanyar yadda za su fito. Allah ka yi hanyar da za su fito. Allah ka fitar da su. To mala yanzu haka wannan idi ka dubi kai kana sake da sabuwar riga. Ka ci abincin da kake so. Yanzu ma za ka je ziyara ne, za ka je gaida wani ne, amma ba ka tuna ƴan uwan wasu wanda suke hannun nan fa mutanen ka ƴan uwanka ne, mutane ne kaman ka. Wa ulaikal aini mumtahanu, wa'annan sun shiga jarrabawa. Wala nadari in kaifa kana iduhum, ba mu san wanne hali suke ciki ba. An ba su abinci, ba a ba su abinci ba. Wa ila ayi madan istash'arul ida, ya suke jin wannan idi, sun san dai yau idi. Wa farahatuhu, ya murnarsa take, kama istash'iruhu ikhwanuhum, kaman yadda ƴan uwansa suke ji. Walakin bi kulli hali, kuma dai me ke akwai, yambage an nudrika annahu, ya kamata mu san waɗannan mutane ne juz'un minna, mutane ne irin mu, ƴan uwanmu ne. Wa alaina an nas'a, ya wajaba mu yi duk yadda za mu yi li is'adihi, ya za a bullo wa lamarin, ya za a bullo wa lamarin. Wa an nusahima, mu ba da gudunmawa mu bima nastati'u fi raf'i nawazilihim, wajen ɗauke musu bala'in da suka faɗa ciki. Wa asallahu an ya'ti al-eidu al-qadim, fatan Allah ya zo da idi mai zuwa, wa hum salimuna aminuna a izza muntasiru. Ikhwatal islam, inna fi dinina fusha, a addinin mu akwai dama, akwai abubuwa da ake ce wasu mubahai, amma ba fiyayyu ne ba. Lil farha wal bahja, wala siyama fi ayyam al eid. Walakin ihdhiru, amma ku hattara an yatahawwal al farhu al mashru'u, kada murnan nan ta shari'a ta juye ila batarin wa asari, ta koma girman kai, ta koma kuma barna. Wa fi ma ahallallahu gudiya, abunda Allah ya halatta mana ya ishe mu, amma harrama. Irin shiga da samari za su yi, irin shiga anna ƴan mata, irin shigar da za su yi, iyaye su taimaka wa ƴaƴansu su hana irin wa'annan al'amura. Muna iya canza musu inda za mu iya canza musu, mu canza musu da wani abu. A me ke damun ku yau? Akwai taskiri. Ya kamata kowanne kana da samari, kana da ina littafin ka na goron sallah. Idan babu, a nemo masa littafi na goron bara ina aka tsaya, ku zo ku nuna min wurin tukuna.
Kaga magariba na yi, masallaci duk za mu ɗunguma mu tafi. Ba za mu bar masallacin ba sai wajen ƙarfe 10. Kowa ya yi tikis ga an waje yau kuji ba kuji ba. Kaga daga nan ba abin da rage sai bacci. Amma a sakarwa ‘'ya'ya akala su yi ta garari ko gararan ba. Azimullah, girma Allah, fi hali sara'irikum, a halin wadatan ku, wa dara'irikum wa dara'ikum. Wa abuduhu wa atihu, ku bauta masa, ku yi masa da'a, fi hali afrahikum wa ahzanikum. Fa antum ma'muruna bil ubudiyya lillah, an umarce ku da da'a ga Allah fi kulli hali min ahwalikum. Kul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Ij'alu min ayyamil idi, kuna iya sa wa'innan kwanuka ne wata dama ta ziyarce-ziyarce, amma kada yau mutum ziyara da zai cutu da ita. Wal afwi, da kuma yafiya. Yau za ka ga duk kusan makaranta da makaranta ana gaba da juna, masallaci cikin masallaci, wane na gaba da wane, wane na gaba da wane, kuna yin sahu ɗaya, kuna mene da ya kamata a ce kai wannan gaba tun da haka kawai aka kirkire ta. Mutumin nan wanda kuke gaba da shi, ba ka da inda zaka ce ya ridda, ba ridda ba, kuma bai cutar da addinin Allah ba, kawai wata ƙiyayya ce a tsakaninku. Wal musamaha wal mahabba war rahma wa ma la tatasafad nufus fi ayyamil ayad, rayukan da ba su huce ba a lokutan idi, lokutan murna, famata yatimmu zalika. Wa ma lam yatajawaz al muslimuna, abin da musulmai ba su yafe ba na gaba, na haƙo, na riko, ala asari taqwal siyami wal qiyami, fa ayyu ayyami, wa in rana kuna ake sare hiya ahra bil musamahati wal wi'am. Wa alamu anna shaytan, ku sani fa shaytan ayisa an yi Ubada fi ardikum, ya fiddare abota masa ƙasanku, walakin bitaharishi, da haɗa tsakaninku gaba. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad.